A'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Godiya ta tabbata ga Allah wanda ya aiko manzansa da shari'a da addini na gaskiya domin ya bayyana sa kan addinai baki ɗaya. Ya sanya shi mai shaida kuma mai bishara da gargaɗi, mai kira zuwa ga Allah da izininsa kuma fitila mai haskakawa. Ya sanya shi abin koyi ga duk wanda yake ƙaunar Allah da kuma fatan sakamakon ranar alƙiyama kuma yake ambaton Allah mai yawa. Ya Allah, kai salati kai taslimi ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam kuma ka yi albarka a gare shi tare da alayensa da sahabbansa da masu bin su da kyautatawa har zuwa ranar sakamako. Bayan haka, yau karatunmu za mu tashi ne akan mulkin Larabawa da masarautunsu a cikin Jaziratul Arab. Malam Allah ya masa rahama yana cewa, yayin da muka yi niyyar bayani akan halin Larabawa kafin zuwan Musulunci, muka ga dole ne ko kuma yana da kyau mu ɗan kawo bayani taƙaitacce game da tarihin mulkin Larabawa da masarautunsu da unguwanninsu da kuma addinansu daban-daban. Wannan ne zai mana sauƙi domin mu gane irin yanayin da ake ciki lokacin da Musulunci ya bayyana. Jazirar Larabawa lokacin da Musulunci ya bayyana ta rabu rabo biyu. A cikinsu akwai ɓangaren da suna da sarakuna masu kambi, akwai kuma waɗanda suke da sarakuna marasa kambi. To su masu wannan sarakuna masu kambi, ma'ana waɗanda aka yi musu kambi irin na mulki kenan, suna ƙarƙashin wata masarauta, wata babbar daula ta duniya. Sai malam ya ce sai dai haƙiƙa su wannan masu kambi na mulki to ba masu cin gashin kansu ba ne. Sannan kuma sai waɗanda su kuma ba su da kambi a cikin sarakuna, shugabanni ne na ƙabilu ko wasu garuruwa wanda yanda wa'ancan sarakunan suke ji na mulki haka su ma suke jin suna da mulki. To irin waɗannan su ne waɗanda suke da cikakken ‘yanci, babu wata masarauta da suke ƙarƙashinta, sai dai wataƙila akwai ƙawance ko zumunci da suke da wata masarautar mai kambun. To su kuma sarakunan da suke da kambi su ne sarakunan Yaman da sarakunan Gassan, Ali Gassan, da kuma sarakunan da suke a Hira, waɗanda ba wa'annan ba to duk ba su da kambi. To yanayin yadda mulki ya kasance a ƙasar Yaman, tsofaffin ƙabilu waɗanda suke sun daɗe sosai su aka sani mazauna garin Yaman, waɗanda su ne ɓangaren Larabawa na asali wanda ake cewa Al'arabul Ariba, su ne mutanen garin Saba, wanda an samu bayani a kansu a cikin wasu tarihika da aka samu. An samu ɓurɓushin bayani ko tarihinsu, wanda tarihinsu wanda aka samu ɓurɓushinsa ya kai ƙarni 25 kafin haihuwar Annabi Isa. Ma'ana tarihin da aka samu ba cikakken tarihi ba ne, an samu ɓurɓushin tarihinsu, wanda abin da aka iya samowa shine tun bayanin ƙarni na 25 tun kafin haihuwar Annabi Isa. Haka ci gabansu ya faru da kuma wayewarsu ta harkar gine-gine da mulki ya faru ne tun daga lokacin ƙarni na 11 kafin haihuwar Annabi Isa. Malam ya ce za mu iya rarraba irin zamanannukan da suka bi a bisa tsari na shekaru kamar haka. Ya ce akwai ƙarnuka da suka wuce kafin haihuwar Annabi Isa da shekara 650. To a wannan lokacin sarakunan garin Yaman ana yi musu laƙabi da Makarbu Saba, da wannan ake musu laƙabi.
Kuma hedikwatar mulkinsu akwai a garin Sarawa take, wanda ana samun iyakar wannan masarauta daga yanayin tafiya zuwa tafiya ta rana ɗaya zuwa can gabashin wani gari da ake ce masa Ma'arab, wanda aka fi sani a da can da Kariba. Ma'arab wanda aka fi sani da rusasshiyar daula. A wannan zamanin aka fara gina wannan dam wanda aka fi sani da dam ɗin Ma'arab, wanda yake da sha'ani mai girma a tarihin garin Yaman. Tarihi yana bayyana cewar shi wannan garin Saba ko mutanen Saba sun samu girman mulki, wanda mulkinsu har ya kai sun yi wa wasu garuruwa ko wasu ƙasashe na gefensu mulkin mallaka a cikin Larabawa da wajen Larabawa. Sai zamani na biyu da za a raba cigabansu shine daga shekara ta 650 zuwa shekara ta 115 kafin haihuwar Annabi Isa. To a wannan zamani sarakunan garin Saba sai aka daina musu laƙabi da Makaraf, sai aka zo ana musu laƙabi ko ana kiransu da suna sarakunan Saba. Sai suka ɗau wannan gari na Ma'arib ya zama shine babban birnin jihar ko babban birnin wannan ƙasa, wanda a nan hedikwatar mulki take, maimakon wani waje da can da yake ana ce masa Sara. Shi kuma wannan gari na Ma'arib iyakarsa ta kai kamar mil 60 daga Sana'a har zuwa ɓangarenta na gabas. To sai zamaninsu na uku shine shekara ta 115 zuwa shekara ta 300. To a wannan zamanin ne aka samu rigima ko wata ƙabila da ake ce mata Himyar, ita ce ta zo ta kori mutanen ko ta kori sarakunan da suke garin Saba, suka ɗau ma'ana suka maida hedikwatar garin, suka ɗauke ta daga can Ma'arib suka kai ta wani waje da ake ce masa Ridan, ya zama shine hedikwata. Sannan sai suka sanya wannan suna Ridan sunan Zafar, ya suka canja wannan suna. Ana samun hedikwata ko iyaka ta wannan gari na Ridan daga can wani dutse da wanda yake kewaye da wani gari da ake ce masa Rim. A wannan lokaci ne dole garin Yaman ta fara samun rauni, wasu daga cikin garuruwansu suka fara barin hannunsu, hanyar kasuwancinsu ta lalace, har ya zamana an daina zuwa kasuwancinsu gabaki ɗaya da tattalin arzikinsu ya lalace. Me yasa hakan ta faru? Saboda Rumawa sun yi nasara akan hanyar kasuwancinsu, sun ƙwace bayan da suka samu iko na mamaye garin Masar da Suriya da kuma arewacin Hijaz. Daga nan sai kasuwancin Yaman ya fara samun rauni, tattalin arzikinsu ya karye. Haka kuma da yaƙunƙuna da suke tsakanin na ƙabilu, wanda a baya daman mun ji tsakanin Kahlan da Himyar sun yi ta faɗace-faɗace, wanda da Kahlan su ne masarautu na Yaman ɗin, Himyar ta zo ta ƙwace. To wannan rigingimun shi ma ya sabbaba faɗuwar daular Yaman. Waɗannan sabubba su ne ya sa Ali Qahtan suka yi ta hijira, suka yi ta barin garuruwan suna zuwa gurare masu nisa.
Wanda ya mutum kuma ya yi sunna. Da zamanin bautawa ta kai zarka ka zaman sunna.